Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Shu'aibu Muhammad, Gazaoua TV YouTube channel. A yau ma mun sake zo muku da shirin ra'ayin matasa. A cikin shirin namu na yau mun zo muku da babban matashi. Bakon namu na yau, sai ka yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu ko gabatar da kanka.
اللهم صل وسلم بارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu kallon mu a daidai wannan lokaci da ya cikin wannan tasha mai suna Gazawa TV. Ina bayyana muku kaina, ni ne Ahmad Adam, ko kuma in ce muku Abban Lela, mahiya sun sani Abban Lela ko Baban Lawiza, mai sayar da sayarwa na nan cikin Libya, ƙasar Tripoli. To, masha Allah.
Masha Allah. Masha Allah, Ahmed Adam. Abban Lela ko kuma in ce ko kuma Baban Lahuza. Masha Allah, masha Allah. To Abban Lela, na ga ga dukkan alamu ka rarrabo yan kayayyaki ga hannunka, na san ku na saye da sayarwa ne. Masha Allah, sayarwa ne, masha Allah. To ai kuma sai na ga dangance da aikin wata da kuke yi. To kana ya kake, kana samun dama fita ne? Kana samun time kin da zaka fita kai sana'a kuma kana aikin ka na wata?
A lokacin da na soma wannan sana'a, gaskiya a daidai wannan lokaci na tsaida aiki wata ne, lokacin da na shige ta gadan gadan ba na aiki wata. To ina nan ina yin ta, ina nan ina yin ta, kuma na kama aiki wata dai ban daina ba. Ina yi da shike wannan aiki da na kama shi ina samun ɗan lokaci na hita in sai su a awo.
Eh, haka ne gaskiya.
To ana nan kuma aikin da shike shi wata society ta sharika ta motoci. To kuma ana nan a kwana a tashi aiki ya tsaya, kuma dai na canza wani aiki. To shi gaskiya ban samun lokacin da zan ta in yi sai da
Amma abin dai da shike in mutum ya sa shi a rai ne dai kuma yana yi da kyakkyawan niyya dai, to bai rasa kuma duk da an kai da insha Allah. A hakan ma to ina samun ɗan lokacin da ni sayo ko a kawo mini. In akwai mutane da nake ba amina arziki, kannai da sauransu dai, su sai suwa in ba su alhakinsu ko kuma in ba su firi ga yadda za su sai suwa su kuma ga yadda za su kawo mini firi.
To na ji Ahmed Adam, to wani ƙalubale ka sha fuskanta dangance da kasuwancin da ka shiga kuma kana aikin wata? Wani ƙalubale ka sha?
Harkar kasuwanci gaskiya duk wanda an ka ce ma kasuwanci, to gaskiya surtout ma lokacin da ka fara.
Gaskiya.
Gaskiya to ƙalubale kan wannan akwai shi kan ba a ce babu shi, sai dai a ce alhamdulillah.
Gaskiya haka.
Ala kulli halin. To ƙalubale shi gaskiya lokacin duk ka soma abu musamman na kasuwanci, to gaskiya sai ka daure, sai ka haƙuri, kuma sai ka ga abubuwa ga su nan wanda dai wani lokacin ba uwa ba riba, wani lokaci ba riba, ga su nan dai abubuwa dai su ta wakana. Amma a hali yanzu alhamdulillah gaskiya kam alhamdulillah.
Masha Allah. To ko za ka iya fara nuna masu kallon mu da sauraro irin abubuwan da kake saidawa kuwa haka, don masu kallon mu da sauraron mu kamar su san abin da kake sana'a da kake, wani irin abubuwa ne kake sayarwa kuwa haka?
Haka ne. To sana'ar mu dai a zanta muna
Kamar wannan sarƙar mata nake gani da batur.
Power bank wannan muna saida su na cajin salula. Akwai sarƙoƙi su ma na mata, su ma muna saida su.
Masha Allah.
Sannan kuma akwai hijabi da jupe ta complet na sallah ko kuma
Wannan To ku masu mata da 'yan mata ga su ku garzayo gaskiya, masha Allah.
Sallah ko kuma mace ta sa ta hita duka dai su ma muna sayar da su. Akwai carte mémoire kin ne da kilanni USB.
Kace dai kasuwancin ku komi da ruwanka ne.
Komi da ruwanka ne.
Masha Allah,
da ruwanka ne. Su yanzu haka na ba petit frère kina su ya tai da su kasuwa ne, da yanzu su ma na zo da su.
Masha Allah,
Da harkar da telefon kin ne su ma. Da kaga wannan ita ma zan kace kana so bismillah za a saka maka ita.
Ina saya wannan sai a sayar.
Za a sayar ma da Muna yi wannan.
Masha Allah, gaskiya. A gaskiya komi da ruwanka kai gaskiya.
Komi da ruwanka.
Masha Allah.
Da harkar zubba su ma duk muna kasu.
Masha Allah.
Su ma dai a hali yanzu mun samu zuwa da su bare.
Gaskiya dai kai. Lalle wannan shine komi da ruwanka.
Masha Allah, komi da ruwanka na kan.
Wallahi haka ne.
Kana da kuma kakkawo a saye, ana saye kuma.
Aha, duka ma.
Duka ma.
Masha Allah, masha Allah. Allah ya taimaka, Allah ya tabbatar da alkhairi. Masha Allah.
To shi dai ƙalubale kuma bai wuce biyu ba zuwa uku. To shi dai na farko dai, ƙalubale na farko shine dai nan Libya da kowa ya san Libya, da an ce Libya dai kowa ya san ta, abin da ma ga jikinka Kana ɗarɗar kin ka hita da shi ka dawo da shi, ko ba za ku dawo da shi balle za ka kwashi
Haka ne abun yake so nake tun ɗazu nake so maka tambaya dangance da haka nan.
Za ka kwashi kayan talla ka tai da su, kaga wannan ƙalubale ne gaskiya.
dangance da koke-koken da ake, mutum da ya fita a amshe mai waya, kuma idan yana ɗauke da wani abu na ƙwarai sukan amshe mai.
To ka gani. Tun da yanzu haka kwanan baya na ba wani petit frère talla wasu kaya ya tahi, kaga aka tare su. Yanzu haka daga cikin sai da aka amshi wani écouteur na Bluetooth.
Subhanallah.
Aka amsa. To amma gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, irin wannan dai gaskiya alhamdulillah, Allah ya tsare mu ya kare mu daga irin wannan.
Insha Allah.
Gaskiya sai dai kuma ƙalubale na biyu dangance da mutane waɗanda ke ɗauka abinka. Za ka ga mutum ya maka huska ta ƙwarai, ka ɗauki abu ka bashi da sunan in wata ya mutu zai baka, ko kuma da ya sa lokaci kuma abin sai ka zo sai ka koma maraye wajen neman abinka.
Allah, gaskiya ko ba daidai ba ne wallahi. Gaskiya wallahi ba daidai ba ne.
Ƙalubale.
Gaskiya dai wallahi. Allah ya sa masu yin haka dai su gane gaskiya. Gaskiya ba kyau. Ka zo ka amshi mutum abu, ka amshi abun shi, kuma yanzu alhali wajen ka bashi kuma ba za ka wannan kuma ba cika alƙawari.
Shi ne wani mai huska ƙwarai ya zo ya neme ka ka bashi, kaga sai ka koma ɗarɗarkin.
Wallahi haka ne gaskiya.
Ga azu kamar wancan ne.
Gaskiya ne.
Kana shakkun ka bashi abinka, shi kuma ya ga kamar ka ƙyarra da shi ne. Shi ko ba haka nan ba ne. Abin da aka shammace ka na farko kenan, na biyu
Na biyu ne sai ka taka tsantsa gaskiya. Wallahi haka ne gaskiya, haka ne. Masha Allah. Masha Allah. To ku masu kallon mu da sauraron mu, da fatan akwai wanda ke buƙatar sarƙa ko kuma yake buƙatar caji na waya, wanda idan aka ɗauke wuta kana iya saka wayarka a caji. Akwai su duka wurin bakon namu Ahmed Abban Lela insha Allah. Kuma yana sai da tufafi na mata. Komai ka yana sai da dan shago abin nashi komi da ruwa ne ko?
Komi da ruwanka ne.
Masha Allah.
Komi da ruwanka ne. Masu son tuntuɓar mu dai lamba waya ce 081, ko kuma yi muku da Hausa masu kallon mu.
Yawwa, ya fi.
09 1 13 12 13.
Masha Allah.
Ya ce wannan lamba ake samu na da ita, in ka kira yi WhatsApp, saman Facebook, saman Messenger.
Ana samun ka.
Ya ce dai ake samu na da ita.
Masha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah. To, Ahmed Abba Lela kake ko, gashi yanayi na ƙarancin lokaci, lokaci ya halinsa, lokaci na hararan mu, sai kai sallama da masu kallon mu da sauraron mu.
To, yan uwa masu kallon mu da saurare, ina muku fata alheri, kuma wannan tasha muna nuna muku godiya da farin ciki dangance da kiran mu da kuke yi lokaci zuwa lokaci, kuna tambayar mu bisa ga irin abin da ke samu ma saman sana'o'in mu, ƙalubalen da muke samu da sauran abubuwa da ci gaban da muke samu. To muna godiya, muna muku fatan alheri. Allah ya ƙara faɗaɗa wannan tasha Gazawa TV.
Amin summa amin.
Allah ya sa albarka a ciki, kuma Allah ya taimake mu duka. Yan uwa masu kallon mu da saurare, ina muku fatan alheri.
Godiya muke.
Ahmad Adam.
Godiya muke, godiya muke Ahmed Adam. Da fatan nan gaba idan muka gayyace ka za ka karɓi gayyatar
mu. Insha Allah, a kowane lokaci ku gayyace ni za ku same ni insha Allah.
Insha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka mun ka kawo ƙarshen wannan shirin namu na ra'ayin matasa. Insha Allah.